Wata sabuwa yanzu-yanzun wani soja ya fito cikin ɓacin rai, inda ya yi wasu munanan kalamai akan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, wanda mafi yawanci kalaman wannan soja hassada ta fi yawa a ciki, inda ya kira mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara da cewa dabba ne, sannan kuma ɗan maula ne, wanda ko da wane lokaci za ka ga mawaƙin siyasa a ƙasar nan tamu Najeriya lalle yana da baƙin jini a idon wasu, a idon kuma wasu jama'an yana da farin jini. Domin ita dai wannan ƙasar tamu Najeriya lalle ba mai iya mata sai Allah. Kowa dai ya san cewar wannan ƙasar tamu Najeriya yanzu muna cikin mulki ne na demokaradiyya, wanda kuma a ƙa'ida na dokar ƙasa ko na dokar musulunci kana da ‘'yanci ka fito ka yi abin da ka ga ya dace da rayuwanka. To amma yau ƙasar nan tamu Najeriya, duk wanda ya fito ya bayyana ra'ayinsa, to a ƙarshe sai ka ga ya samu matsala tsakanin shi da talakawa. Tunda abin da ya jawo wannan cece-kuce akan mawaƙin siyasa shine tunda ya fito lalle ya zagi Davido, inda ya nuna cewar lalle Davido bai kishin ƙasa, tunda ya je ƙasan waje yana tona ma ƙasar nan tamu Najeriya asiri. To dalilin da ya sa kenan mutane daban-daban, wasu ma daga masana'antar Kannywood, wasu kuma a'a mutanenmu na TikTok, kai hatta 'yan ƙasan waje duk sun shiga cikin wannan al'amari, inda kowane mutum zaka ga da irin martanin da yake mayarwa akan wannan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, inda da dama wasu martaninsu idan ka saurara zaka fahimci cewar lalle kawai wannan mawaƙi ana mai hassada ne, ganin cewar lalle Allah ya riga ya ɗaukaka shi, sannan kuma Allah ya riga ya bashi abin duniya. To da dama ana ganin wa'innan abubuwan ne yasa mutane suke fitowa suna yi masa hassada, inda mutane da dama sun fito sun yi mishi baƙar addu'a, kamar yadda wannan sojan ya ce lalle banda an sace mahaifiyarsa, to yadda sojan nan ya faɗa shine hatta matansa da 'ya'yansa su ma nan gaba duk za a sace su, wanda irin wa'innan kalamai lalle da a ce mawaƙin siyasa yana ɗaukar mataki a kansu, to lalle ina tabbatar wasu da dama ba za su fito su irin wannan kalamai ba, domin dai kaga yana da dama ya ra'ayinsa, ya tallata duk wanda ya ga dama. Kai ma yanzu kana da dama ka tallata duk wanda ka ga dama. Wannan kashe-kashe na arewacin Najeriya da ake yi, ko da mawaƙin siyasa ka kaddara ya fito ya yi magana, kowa san cewar lalle ba zai iya yin maganin wannan matsala ta tsaro ba. Shi dai iyakarsa waƙa ne, kuma kowa san cewar lalle shi ba ɗan siyasa ne ba wanda zaka ce a'a ya kai matsayin gwamna ko minista ko shugaban ƙasa. A'a, shi kawai iyakarsa ya fito ya yi waƙa ne na siyasa, wanda daga yau in ya ga dama zai iya cewa lalle ya daina tallata wa'annan 'yan siyasa, shikenan magana ta ƙare. Wanda farko wannan harkar waƙoƙi babu wanda ya sa shi, sannan kuma babu wanda isa ya hana shi. Tunda aka ce yanzu an samu wannan saɓani, wasu su fito su faɗi alkhairinsa, wasu su fito su faɗi sharrinsa. Kana gani hatta mawaƙin siyasa an san cewar hatta masallatai da dama a ƙasar nan tamu Najeriya ya fito ya giggina su. To amma duk da irin wannan abun alkhairi da yi, wannan soja sai da ya fito ya kushe, ya nuna cewa lalle abin da mawaƙin siyasan nan yayi ba abu ne na daidai ba, inda shi a gurinsa gina masallacin ma da aka yi lalle ba abu ne daidai ba, saboda tsabar hasada, inda yake kiransa da cewar lalle dan maula ne, wanda shi soja ya ce ai shi wahala ne ya sha wajen aikinsa, duk irin kuɗin da yake samu. Shi ko mawaƙin siyasa ya ce dan maula ne, wanda kuma kowa san cewar wannan maganan ba gaskiya ne ba. Yau a ƙasar nan tamu Najeriya, musamman arewaci, an san cewar mutanen mu da dama suna cikin talauci, kuma ni na tabbatar cewar duk wanda ya samu dama irin ta wannan mawaƙin siyasa, cewar in dai zai yi maula ya tara kuɗi, ya tara abin duniya kamar yadda wannan babban mawaƙi ya samu ya tara, to ni na tabbatar zai je ya irin wannan maula. Da dama duk wanda kake ganin suna kiransa da wannan yan maula, to hasada ce, kuma abin da mawaƙi ne ya samu, kuma su sun ga cewar lalle ba su same shi ba. Tunda ni na tabbatar yanzu wannan mawaƙin siyasa a ƙasar nan tamu Najeriya, irin wa'innan sojoji wanda ake biyan su albashin 100,000 ko 200,000, ni na tabbatar a wata sai samu albashin sama da soja 100, wanda kuma yanzu yadda gwamnati ta ɗauki wannan mawaƙi da muhimmanci a idanta, ni na tabbatar ba ta ɗauki sojojin ƙasar nan da muhimmanci a idanta ba. Domin yanzu kuna gani duk inda zai je lalle akan bashi jami'an tsaro, musamman wanda suke bashi kariya. Kuma ina tabbatar irin abin da ya faru a kwanakin baya lokacin da aka sace wani janar ɗin soja a jihar Katsina, wanda kuma a ƙarshe har ya sati 2 a hannun 'yan bindigar nan ba ceto shi ba. Ni na tabbatar yau da a ce wannan mawaƙin ne wanda wannan sakaran sojan ya fito yana zagin sa, ni na tabbatar da shi ne aka kama, ba za a bar shi sati 2 a cikin daji ba, ba tare da shugaban ƙasar Najeriya ya ba da umarni ba. Cikin awa 24 duk inda aka kai wannan bawan Allah, lalle a tabbatar da cewar an kuɓutar da rayuwarsa.
Wanda kuma kowa ya san wannan magana gaskiya ne, domin shi dai wannan mawaƙi, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya fito ƙuru-ƙuru ya nuna cewa lalle wannan mawaƙin abokinsa ne. To kaga kuwa da matuƙar wahala yanzu a ce abokin shugaban ƙasa a ce an yi garkuwa da shi, sannan shugaban ƙasa kuma yana ji yana gani ya ƙyale, bai ɗauki wani mummunan mataki a kansa ba. Amma yau a ƙasar nan tamu Najeriya, kuna gani janar janar ɗin soja nawa aka kashe, wanda kuma har yanzu ana kan kashewa, lalle ba a daina kashewa ba. Kuma duk 'yan arewa da suke fitowa suke maganganu cewar lalle irin wa'annan abubuwan da ake a arewacin Najeriya, kuma shugabanni suka ki ɗaukar mataki, har yanzu duk maganganun su lalle bai yi tasiri ba, tunda shugabannin har yanzu ba su canza ƙudurin su ba. Dama babban ƙuduri shine komai da ka sani akwai shi a tsarin doka. Lalle idan kun zaɓi shugaba lalle bai muku adalci ba, to kaga lokacin zaɓe na gaba kar ku suke ku zaɓe shi. Kuma kun ga a tsarin doka, in kun zaɓi shugaba ya hau mulki bai muku adalci ba, ana iya bai kiran ya dawo gida. Amma a ƙasar nan tamu Najeriya, muna iya haɗa kai lokacin zaɓe mu zaɓi ɗan siyasa, amma kuma in ya hau mulkin nan bai mana abin da ya dace ba, babu yadda za a yi mu haɗa kai mu mashi kiranye ya dawo. Tun da yanzu kuna gana ƙasar nan tamu Najeriya, ko ce akai za a fito a yi zanga-zanga, sai kaga jama'a da dama kansu ya rabu. Wasu suna cewa lalle a fita a yi wannan zanga-zanga, wasu kuma suna cewa kai a yi wannan zanga-zanga. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan. To wannan rashin haɗin kan da muke fama da shi a arewacin Najeriya, duk wannan matsalar da kuka ga mun shiga ciki, lalle babban dalilin da ya jefa mu cikin ta kenan, wannan rashin haɗin kai. Amma yanzu idan mutane suka haɗa kansu guri guda, lalle suka yarda gaskiya gaskiya ce, sannan kuma suka ƙyale ƙarya suka bata lalle a matsayinta na ƙarya, to lalle ko da lokaci shi ke sa mu zauna lafiya. Amma ko da lokaci in dai irin haka za ta dinga faruwa, ko da mutum yana talaka dan uwanka, amma dan ya samu ɗaukaka kai kuma baka samu ɗaukaka ba, da ya fito ya magana ka fito kana kushewa, kana mishi hasada, kana zagin sa, kana kiransa da dabba, wanda kuma kai irin wa'annan kalaman yanzu inda zai fito ya faɗa a kanka, a ƙarshe inda daidai da za ka yi ka ɗauki mataki a kansa, lallai za ka yi ɗaukar mataki a kansa. Kuma yanzu irin wannan matsayi da wannan mawaƙin siyasan ya samu, da dama irin wa'annan masu fitowa suna zagin sa, suna cin mutuncin sa, ya san dama talauci ne yake damun su, inda za ka ga wani lokaci ya kira su, kuma za ka ga abun kunya in ya kira su kuma sai ya ga sun zo, wanda kuma a ƙarshe da an ba su kuɗi sai ga sun dawo suna yabansa. Domin mu mun san a kafafen sada zumuntar nan akwai mutane da dama irin wannan soja wanda suke fitowa su ci mutuncin wannan mawaƙi, wanda kuma a ƙarshe za ga idan wannan mawaƙin ya buƙaci su zo, kuma za ga a guje lallai suke zuwa, wanda kuma da an ɗauki wani alheri aka yi musu sai ga sun dawo suna yabansa. Kowa dai ya san Usman Adam ya daga cikin mutane wanda suke yawan fitowa suna zagin mawaƙin siyasa ba tun yanzu ba, amma kuna gani lokaci ɗaya aka kira shi aka ba shi kuɗaɗe, wanda yanzu ya dawo yana yaban mawaƙin siyasa, sannan kuma ya dawo yana yaban shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma kafin Rara ya fito ya magana, lalle Usman Adam shine ya fara fitowa ya magana, inda ya ce lalle a arewacin Najeriya akwai tsaro. Kuma kuna ganin shi ma yadda jama'a suka yi mai ca, wasu su fito su zage shi, su kira shi da fitilu, inda suke cewa lalle shi kanshi Usman Adam jaki ne, ba da irin kalaman da ba a fito aka danganta Usman Adam da shi ba. Dan ya fito ya ce lalle a arewacin Najeriya akwai tsaro, wanda kuma ya fito ya faɗi ra'ayinsa ne. Kai kuma da kasancewa lalle arewacin Najeriya babu tsaro, kai ma kana da ikon ka fito ka faɗi albarkacin bakinka, tunda dokar ƙasa lalle ta riga ta ba kowa dama. Amma mutanenmu da dama suna mantawa, da zaran ka fito yanzu su talakawa musamman na arewacin Najeriya ka nuna cewa lalle baka tare da su, to lalle fa ka ja mu kanka fitina wacce kuma lalle ba za ka iya magance ta ba. To amma yanzu za mu tsaya mu gani, shin tunda dai an tabbatar da cewar arewacin Najeriya babu tsaro, to bari mu gani yanzu ya kamata kaga lokacin zaɓe sai talakawa su tashi su haɗa kansu duk inda suka san cewar ba san Tinubu, to in son samu ne kar su bari lalle a kai musu akwatin zaɓe, barantana ma har ya samu a wannan guri ya nasara. Kuma yanzu babban abin da zai baka haushi, kaga mutanen mu wanda suka fito suna zagin mawaƙin siyasa da kuma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma Usman Adam, yanzu babban abin da zai baka haushi, a cikin su ne za a ga in lokacin zaɓe yayi an ɗauki wasu an ba su 1000 ko 2000, sannan kuma sun fito suna tallata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Kuma a cikin su ne wasu za a ɗauki kuɗi a ba su, kuma a ƙarshe kaga sun fito sun zaɓi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To irin wa'annan abubuwan da suke faruwa lalle shine babbar matsalar mu a arewacin Najeriya. Amma yanzu ka kaddara wa'annan jihohi na arewacin Najeriya inda aka san cewa lalle suna daga cikin wajajen da suka fi ko'ina matsala na rashin tsaro, to kaga wa'annan wajajen gabata yi kwata-kwata ma a ce su kar ma su sake su zaɓe, tunda lalle an hau mulkin nan ba a yi musu abin da suke so ba. Amma abin da zai baka haushi, lokacin zaɓen na yi za ka ga su ne za su fito su dinga layi. To kaga menene amfanin ka fito ka ɓata lokaci a kansu, tunda ai su suke cikin matsalan, kuma lokacin zaɓe yayi in ya zo kuma za ka ga suna cikin gaba-gaba wanda za su ba shugaban ƙasa gudunmuwa, wanda kuma sun san cewar ko da ya riga ya zarce, a kaddara abin da suke buƙata na tsaro ba za su same shi ba. Dama duk wani yaudara ɗan siyasa yana yin sani a hawansa na farko, sannan kuma a hawa na biyu in ya so daga nan sai ci gaba da yaudarar mutane. To amma kuma su yanzu sun san cewar an yaudare su, amma kuma duk da haka in zaɓen nan ya zo ba za su fasa zaɓen nan ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, Ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya.
Ina son dan yi wasu maganganu akan maganin da wannan dan jahilan yayi magana a kai. Because akwai wasu abubuwa wanda idan ana bari abubuwan nan mutane na zuwa suna yi, suna mai da mutane kamar ba su san me suke yi ba. Wannan dan daƙiƙiyan da kuke kira Rarara, na ɗaya, duk wanda ya san Rarara before 2015 ya san da cewar matsiyacin nan daga almajiranci ya fito. Kuma almajirancin nan yana da cikin abin da ake fama da shi, wanda yau yaran da they were not loved, they were not catered for, wasu miyagun mutane suka zo suka jawo su, suka shigar da su wannan harkar na ta'addanci. Davido went out there to the world, ya nuna ma duniya da cewar this is what is going on. Kar ku manta 2012, 2013 ko lokacin da an ka kwashe yaran Chibok, sai mu wa'innan mutanen APC. Kar ku manta fa, su ne fa suka ɗauki Bring Back Our Girls suka kawo har nan wurin lokacin Obama yake mulki. Suka yi siyasa da wannan abun har suka tabbatar da cewar sun yi pushing Goodluck Jonathan out of office. Same kidnapping wanda aka yi, wanda yau under APC ba za ka iya irga kidnapping guda nawa aka yi mai yara, manya, tsofaffi, har uwarsa. Wannan ɗan tsinanniya, har uwarsa sai da aka kwamashe. Nawa aka ba da an ka amso ta? Amma tsinanne da yake tsinanne yake, dan tsinanniya, matsiyaci dan matsiyaciya, mahaukaci dan mahaukaciya, ya fito yana irin wannan magana. Like, I don't blame him ko kaɗan. I don't even blame him, because haka za ku ga akwai jahilai da yawa wanda suke bin wannan jakin. Wai dabbanci. To akwai dabba wanda akwai, like, akwai dabban da ya kai wannan gayan ne? A cikin dabbobi ma akwai dabban da ya kai wannan zama dabba? Like, if you look at it completely, maganganun da ya yi, ka ce wai an je an kwance zanin, an fitar da sirrin Najeriya. Wani sirri Najeriya take da shi, Rarara? Wani sirri Najeriya take da shi in banda kai mahaukaci ne, kai shanu ne? Same system ɗin da ya kamata ya gyara mutane, ya gyara mutanensa, da yake kai ka samu kana maula, maulanka tana kai ma. You don't have any real job, waka kake. Je ka duba ire-iren su Davido, me suke yi? Waka suke yi, streaming suke. Streaming apps ɗin nan ka shiga, do you know how many billion streams suke da shi? Duniya tana kiransu suna zuwa show. Kai in banda 'yan siyasa da kake mawaka, kake maula, 'yan siyasa fa ke ciyar da kai ba, ba wai fa wakan da kake fa ke ciyar da kai ba. A'a, zaka je da waka kake maula a wurin 'yan siyasa. System din kai ma kana amfani da shi to feed yourself. Kana magana duk wanda bai san abin matsalan tsaron nan ba bai kamata ya zo. Don uban babanka, wa'inda kake mawaka, wa'inda kai kake supporting ɗin nan, tun yaushe matsalan tsaron nan? Tun APC da kai dodar Baba Buhari, waye waye, tun lokacin ba shi an ka zo ana ta fama da wannan bala'in ba, sai dai karuwa ta yi. Ka tsallaka daga kan Buhari ka dawo kan Tinubu because system din yana favoring ɗinka, kana ci from the system. Today kai ne kake. Anyways, ba yanda za ka yi da daƙiƙi jahilin mutum, yanda jahilci, yanda mutum, yanda jahili yake bai wuce haka ba. Wannan gayan shine asalin symbol na jahilai, symbol na jahilai. In ka ɗauko wannan ka gama da shi da mabiyansa. In ka ɗauko symbol na jahilai ka gama. System ba ta aiki, everything sai a hankali. Ka fito kana blaming mutane because he's speaking out, he's telling the world what is going on. Ka ce ya zo ya kwance zanin uwarsa a waje, idan duniya ya kwance zanin uwarsa. To kai da baka kwance zanin uwarka ba, ba sace uwarka aka yi ba? Same system ɗin da kake mawaka kake zuwa kana yaba mawa kullum. Kaka damu, insha Allah ba uwarka kaɗai aka sace ba ko har ƴaƴanka, har iyalanka sai an kwamashe su. Lokaci ne. Wannan jahilcin da mutane suke, lokaci ne. Abin nan it will touch everybody. Kai, thank God kai witnessing, kai understanding. Amma duk da yake tsinanne kake, you continue on that lane. Irin mutanen da suke samun platform kenan, wai content. Wai uban waye? Wani content Davido kuma yake so yi?
Idan siyasa ya shigo, wani siyasa yake zo yi da shi? Je ka duba. Ba tun yau yake magana ba, duk da kanin babansa is a governor, he's still saying, he's still coming out to still speak out. Bari kai da kawai maula kake yi with your full chest kana defending rubbish. But anyways, ba abin da yunwa ba ta causing. Yunwa ne ta kai ka wannan stage ɗin ba da an yi magana ɗaya biyu kuma yanzu za ku ji wasu suna cewa ai yanzu yana da kuɗi, ta yaya ya samu kuɗin? Because ni a Nigeria, ni yadda kuke quantifying mutanen da kuke kira masu kuɗi, abin yana ban dariya. Ko wa'inda kuke ganin su suna siyasan ku, kuna kiran su masu kuɗi, je ku duba, ba hakan mai kuɗi yake ba, mai tunanin su na talakawa ne. Physically ne suke da kuɗi, kuɗin kuma yawancin su na sata ne, kuɗin da an ka sato, kuɗin da ya kamata a gyara rayuwan ku da shi, shi suka sato. But you guys will continue to go da kai babban mutum, ina babban mutum? Mutanen da halayensu sai a hankali, ina babban mutum? Da irin haka na yi wani magana one certain time, na ce ba 'yan siyasa kaɗai kuke da shi fa da za ku yaƙa ba, ba 'yan siyasa kawai za ku yi ma bura uba ba. Akwai waɗanda suke zuwa suna tallata muku su, unguwanninku suna nan, a gidanku ma ba a rasawa, eriyan ku akwai su da yawa. Ta kansu in kun fara za su gane ba wasa kuke ba. Because idan ba ku fara ta kansa ba, waɗanda suke saman ba za su ji message ba. But unfortunately, za ku ga wasu ma sun taru a gidan tsinannen nan, gidan mahaukacin nan, yana raba musu kuɗi. Yaran shi na, akwai wani bidiyon da na gani yaran shi na raba kuɗi. In an yi magana ɗaya biyu, wasu tsinanu za su iya fitowa su ce hasada. Ana hasada da mutumin da bai da abin yi? Mu fa muna da kariya, muna da kariya. Ni nan ka gani ina da kariya, kuma kariya na ba na wasa ba. So kowane irin miliyan ko biliyan da zai spending, you cannot compare him da irin kariya na. Saboda before ka, abin da yasa nake wannan magana, before ku fito ce ai hasada ne, yana da kuɗi, ita yaya ya samu kuɗin? Ba ta hanyar maula bane. Mu ba maula muka yi ba, aiki muka yi kamun muka samu kuɗi. So we are not even on the same level. Duniya ta naɗi, we are not on the same level da ire-iren mutanen nan. Just to get you clear before ka zo ka fara dabbancin ka a nan wurin. Kun gansu haka suke. Ba haka, wannan irin hauka ne. Wai ba da ire-iren su masu irin tunanin. To kai, Allah na tuba, kana ma da tunani ne? Saboda idan Rarara yana da tunani, ko da yake in fa mutum ya ji yunwa fa ba maganin tunani a ciki. Allah ya raba mu da yunwa. Because ni ban ma san me zan faɗa ma akai. I don't even know what to say. Completely maganganun da yi completely doesn't even make sense. Kana defending mutanen da sun ka fito sun ka ce ku zaɓe su. Okay, to in ba su magance matsalan tsaro ba, menene aikin su? Idan ba su magance matsalan yunwa ba, menene aikin su a matsayin su na 'yan siyasa? Because yanzu kana ƙoƙarin kai blaming mutane, meanwhile wa'inda kake mawaka suna ci gaba da sace-sace. Cikin wanda suka sata sai su zo su baka na kashewa. Abin da yake faruwa kenan. So akwai mutanen da da yawa, they love this system, they love the way this system is, and they are not ready to let this system go. Because in system ɗin nan ta tafi, da yawan su yunwa sai ta kashe su. Wallahi sai yunwa ta kashe su. Kuma this guy is one of them. Because yadda yake haka, he doesn't really have anything da za a ci ga wani abu wanda yake benefiting mutane. Last time da na duba an cewa ya gina masallaci. Shin a cikin masallaci za a dinga making ɗin kuɗin da za a ci gaba da developing al'umma? That's the problem. Wasu ko suna yaba, ai yayi ƙoƙari kaza kaza kaza. Really? Eh, kuna ruwa, Allah ya kiyaye. Kun fa tara dabbobi ba? A Najeriya kun tara dabbobi, kuna musu kallon mutane. Wallahi dabbobi sun fi yawa cikin su. Alƙur'an dabbobi sun fi yawa cikin su. Kawai sufan mutane suke da shi. Allah dai kiyaye.
Jama'a, kun ji zazzafan martanin da wannan sojan Amerika ya maida a kan mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. Shi dai wannan magana da mawaƙin siyasa ya fito ya yi a kan Davido, lallai ta tada hazo matuƙa, inda wannan sojan ma ya fito ƙuru-ƙuru yake kiran wannan mawaƙin siyasa cewar lalle shi ɗan maula ne, inda yake cewa ba wani aiki ba, wanda kuma kowa ya san wa'innan maganganu da wannan soja ya faɗa, lallai akwai kalaman hassada a cikin wannan al'amari. Domin ni mawaƙi ne, na san wahalar waƙa, irin wahalar da Rara ya sha akan waƙoƙin siyasa na tallata 'yan siyasan nan.
Ka fito ƙuru-ƙuru saboda ƙin Allah wai ka ce wai maula ce yake yi. Wanda ni a ƙasar nan tamu Najeriya na san akwai miliyoyin jama'a wanda za su samu dama ta maula kamar yadda Rara ya samu dama irin wannan, to ni na tabbatar za su je su yi wannan harkar waƙar domin su samu.